Yanzu nan gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwar amshe lasisin kamfanin haƙar ma'adanai na Orano. Kafin mu shiga cikin bidiyon, mai kallon mu a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa a tashar mu ta Zandar TV Bentcat domin samun sababbin shirye-shirye da zaran mun ɗora. To anan kuma za ku ji yanda ƙasar Jamhuriyar Nijar ta amshe lasisin kamfanin haƙar ma'adanai na ƙasar Orano biyo bayan wa'adin na kwanannaki da ta bashi domin ya ci gaba da aiki a wasu wurare wanda ƙasar ta umarce shi. Sai dai kamfanin na Orano mallakin ƙasar Faransa ya yi biris da wannan gargaɗi da kuma umarni da gwamnatin CNSP ta bashi a ƙarƙashin jagorancin General Abdulrahman Tchiani, wato mai girma mai daraja shugaban ƙasar Nijar. A yau 20 ga wannan watan na shidda shekara ta 2024, gwamnatin CNSP ta fitar da sanarwa akan cewa ta amshe kamfanin lasisin haƙar ma'adanai na wannan shahararren kamfanin wanda ya kwashe kimanin shekaru 40 ko sama da 40 yana haƙar ma'adanai a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Inda ƙasar ta ce daga yanzu ba shi da damar haƙar ma'adanai a cikin ƙasar ko na ƙwayar zarra, kuma ta raba duk wani gari da shi. Haka zalika kamfanin dole ya tattara nashi ya nashi ya bar ƙasar, domin a yanzu ba shi da wani sauran aikin da zai iya aikatawa a cikin ƙasar. Haka zalika ƙasar ta sanar da cewa ba ta buƙatar wani aiki nashi, domin a halin yanzu za a diba wasu kamfanoni wanda za su iya maye gurbin shi a harkar ta haƙar ma'adanai, wanda za a sanya sabuwar yarjejeniya da wasu kamfanonin wanda za a diba a nan cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar idan har an samu wasu masu hannu da shuni wanda za su iya gudanar da wannan aikin kamar yadda CNSP za ta buƙata. Idan kuma ba a samu ba, za a iya dibawa a wasu ƙasashe na ɓangare na daban wanda za su iya yin aikin bisa amana da kuma gaskiya kamar yadda gwamnatin ta CNSP take so ta tafiyar da mulkin ta cikin tsari da kuma nutsuwa da sanin ya kamata. Shi dai wannan kamfanin na Orano ya kwashe sama da shekara 40 yana haƙar ma'adanai tun lokacin da aka bayyana cewa ƙasar tana da arzikin ma'adanai. Sojoji ko kuma 'yan mulkin mallaka wanda suka yi ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar mulkin mallaka a shekarun da suka gabata su suka kwaso kamfanin suka kawo shi ƙasa. Aka kwashe shekaru ya ta samun goyon baya daga wasu sojoji da kuma wasu shugabanni na demokrasi wanda suka ba shi goyon baya domin ya ci gaba da aiki a cikin ƙasar. Sai dai gwamnatin CNSP ta binciko dalilai wanda ya sanya ta umarce shi akan ya koma wani wuri da haƙar ma'adanai, inda aka ma wani wuri shimge akan cewa wai gwamnatin ƙasar Nijar ba ta da damar haƙar ma'adanai. Sai dai gwamnatin CNSP ta ce to ita wannan wuri nan take so a haƙo mata wannan ma'adanai. Shi kuma kamfanin na Orano ya yi biris da wannan shawara ko kuma umarni da gwamnatin CNSP ta bashi. Hakan ya sanya a yau aka amshe mai lasisi, kuma dole shi ne ya tattara nashi nashi ya bar ƙasar, tunda ba ƙasa ba ce wadda ake da gado a ciki. Dole a bar 'yan ƙasa su dama yanda suke so da dukiyar ƙasar su da kuma al'amari na ƙasar su su yanda suka ga dama da kuma yanda za ta hushe su. 'Yan ƙasar mu na Jamhuriyar Nijar suna da ƙaramcin fahimta wajen yanda ake tafiyar da mulki na CNSP. Yawanci 'yan ƙasa suna so su ga an yi komai da komai kamar ƙibtawa da bismillah, sai dai shi kuma harkar tafiyar da mulki abu ne wanda yake buƙatar tsari da nazari. Domin duk abin da ba a yi nazari aka gudanar da shi ba, za ka ga ba shi da wuyan lalacewa. Amma duk abin da aka zurfafa tunani, to za ka ga abu ne mai wuya a rusa shi. Hakan ya sanya gwamnatin ta CNSP take tafiyar da mulkin ta cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba tare da garaje ba. Domin wannan bi da take yi a hankali shi ya sanya har ila yau take tafiyar da mulkin ta cikin kwanciyar hankali, duk da tuhume-tuhumen da ake mata da kuma takunkumomin da ake ƙaƙƙaba mata, domin a ga ta dakata a wannan tafiya da take yi na ƙoƙarin samar ma ƙasa cikakken 'yanci da kuma cin gashin kai a hukumance da kuma tabbatar da gaskiya da tsaro a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wasu masana dai masu fashin baƙi sun ce wai wani kamfani mallakin ƙasar Rasha shine zai maye gurbin kamfanin na ƙasar ta na kamfanin na Orano wajen haƙar ma'adanai na ƙasa. Wani kamfani wanda yake da alhakin ƙera makamai irin na nukiliya shine ake kyautata zaton zai amshi ragamar tafiyar da haƙo ma'adanai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma wasu sun ce ba mamaki za a samu wasu daga cikin masu hannu da shuni wanda suke cikin 'yan asalin ƙasar ta Nijar. Za a iya ba su wannan aiki domin ya kasance a cikin ƙasa ne komai da komai yake wakana. Wanda za a iya samun komai da komai a cikin ƙasa, 'yan ƙasa su ƙaru kuma gwamnatin ƙasa ta ƙaru. Haka zalika 'yan ƙasa su ci gajiya da moriyar arziki na ƙasarsu. Idan ba ku manta ba, shi fa wannan kamfanin na Orano ya kwashe sama da shekara 40 yana haƙar ma'adanai a cikin ƙasa. Amma babu wani ɗan ƙasa wanda zai ce maka ga abin da ake yi da abin da ake haƙowa. Duk da babu wanda zai iya ƙiyasta maka tarin dukiyar da aka ƙwanƙwalo a cikin ƙarƙashin ƙasa ta Jamhuriyar Nijar wanda ake shigar da shi kasuwanni na duniya. Wasu a sayar da su, wasu a saya, wasu a sata, wasu kuma A kwashe a yi rubda ciki da su da sunan wai an saya kuma za a ba da kuɗi, alhalin a rubuce ne kawai ba a biya. Wannan dai hukunci ya ma 'yan Nijar yawancinsu daɗi, yawancinsu sun yi farin ciki da shin wannan al'amari, kuma abu ne wanda duk wani ɗan ƙasa na ƙwarai zai yi farin ciki da shi. Muna kyautata zaton za a yi nasara a nan gaba wannan tafiya ta CNSP.